A yi liking ɗin shi, hakan yana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa Nigeria, ina so a yi partagen wannan bidiyo, a yi liking ɗin shi, hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi sauran ganin shi. Yan uwa, a gurguje mun gani bidiyo, wani bidiyo na gwamnati tana tada wasu wuraren wanda aka ce yana da gabas ga aéroport, wani quartier ne babba wanda aka ce gwamnati ta buƙaci ta tada mutanen da ke wannan wurin. To alhamdulillah, kowa dai ya sani mu wallahi muna bayan gaskiya, muna bayan gwamnatinmu. Alhamdulillah, a lokacin da gwamnati ta yi tada wasu mutane da ke Ceinture Verte waɗanda sun sani suka saya wuraren da aka yi gina da dare. Ka sai wurinka da rana, ka ba da kuɗin ka ƙasa, ka komo kana gina da dare, kenan kai ma ka san ba gaskiya kai yi ba. A lokacin da gwamnati tana rushe waɗannan gidaje, mu ni dai ban yi goyon bayan masu waɗannan gidajen ba, na yi goyon bayan gwamnati 100% a wannan lokacin, saboda gaskiya magana, duk gidan da an kai gina da ka san ba gaskiya ba ce. An yi kama waɗannan mutane, ana zuwa ana liƙe mansunan, sai ka yi belin mansunan ka kuma ka zo ka ci gaba da gina, kenan kai ma da kanka san ba gaskiya ba ne. To a wannan gabar da aka zo na wannan quartier da gwamnati ke son ta tada mutane, kamar yadda muka samu labari, wannan quartier an nuna cewa yana da mutane da suka kai kusan mutum 26,000 cikin wannan quartier. Sannan wannan quartier mutane sun sai wuraren su na a ka'idance. Mun sani da cewa gudan ne gudan garin Yamai, Mairie Centrale ita ɗaya ce adda izinin ta hiddo takarda ta sai da kare. To sai na ga cewa kahin gwamnati ta yi wannan abubuwan, idan gwamnati ko can tsakaninta da gwamnati da gwamnati ne, ya kamata gwamnati ta nemi waɗannan mutanen kahin a ce a sayar da mutane waɗannan mutane, a tara su daga wuraren su, su ma da kansu ji labarin cewa waɗanda suka saida musu wuraren nan, tunda an ce akwai article wanda ya hana saida wannan wurin. To sai gwamnati ta lalabo waɗannan mutanen da minister kin da ke ta lokacin nan wanda ke kula da haraka ta gidaje da Mairie Centrale, waɗanda sun kai wannan aiki na wannan lokacin, a lalabo su aji saboda me suka yi wannan aikin. Ko da ba su da abin biya, gwamnati mutanen nan dai su tabbatar da cewa sun yi hanyar da aka sa mutanen ta hukunta su. Sannan su kuma gwamnati ta biya su tunda sun sai wurin su a ka'idance, suna da takardu na wurin su, saura da titre foncier. Kuma an ce bayan katanga ne ta aéroport, kenan duk wanda gwamnati ta katanga ta aéroport, gwamnati ta ɗebe nata wuri kenan. Wannan wurin da aka saida, waɗanda suka saida, in su sun san ba a daidai ba ne su saida shi, suka saida shi, su ne gwamnati a daidai ta lalaba ta san hanyar da za ta bi da waɗannan mutanen gaban a kai su gaban justice ta Niger, kowa shi shaida, kowa ya ji abin da sun ka aikata, a bugi gawa mai rai ji tsoro. Sannan a dawo waɗannan wajen waɗannan bayan Allah, su ma a gaya musu cewa gwamnati ta lalabo wannan wurin naku, ko da kun sai shi a ka'ida, za a biya ku kuɗin ku ƙasa da kun sai wannan wuraren ne. Sannan a ba ku lokaci, kafin wannan lokacin kowa ya ƙoƙari ya bar wannan wurin. Wanda wannan lokacin ya sama, duk abin da ya faru gare shi shi na ya saya. Sannan kuma gwamnati ta dawo ta diba a halin da muke cikin yanzu, lokacin damana ne. Bayan lokacin damana ne, sannan kuma mutanen nan da aka ce sun kai mutum 26,000 suna da 'ya'ya suna karatu a cikin wannan quartier. Kuma yanzu lokacin transfert ya wuce na lakwal. Wa'annan ya aka tada su a wannan lokacin, to karatun 'ya'yansu da suke yi a wannan quartier, ina aka sa karatun 'ya'yansu? Ya za su yi da karatun 'ya'yansu masu karatu nan? Ya za a karatun su zai komawa? Duka wannan abubuwan ya kamata a ce gwamnati ta yi tunani da wannan. Sannan kira har yanzu ga gwamnatin Nijar, ya kamata wa'annan, ko da ita gwamnati gwamnati ce, amma mu shawara muke ba su, ba umarni ba. Ya kamata gwamnati a ce sun ɗaga ma wa'annan mutane ƙafa, an ƙara ba su wani ɗan lokaci, a biya su, a ba su ɗan lokaci, ko da zuwa bayan congé ne, an tsaye da congé, 'ya'yan su san yadda za su mita su yankin makarantar 'ya'yansu, a ba su lokaci wanda in wannan lokacin ya kawo an biya ka, ka san inda ka yi. Bayan an biya ka, bayan an ba da lokaci da ya kai, to duk wanda gwamnati iske wannan wurin, duk abin da an kai mai shi ya saya, saboda gwamnati uwa ce. Kuma ko gidanka, ko mi ka'ida da ka sai gidanka, idan gwamnati ta buƙato shi ta ce tana so, in har ta biya ka a ka'idance, baka da wata magana, wuri duka na gwamnati ne. In gwamnati ta biya ka, tashi ne za ka yi ka bar wannan wurin. Duk wurin da gyaran ƙasa ya zo gare shi, gwamnati ce tana so, in dai an ka biya ka, baka da wata magana, barin wurin ya cin maka. Kenan har yanzu shawarar da muke ba gwamnatin Nijar shine na cewa a sake dibawa a gani wa'annan bayan Allah wace hanya za a bi da su. Ko wani hali wa'annan bayan Allah sun kashe gwamnati, har yanzu kuma responsibility yana a kanunku ne. Kenan kahin su fara dibin sun shiga wata hanya wadda ba ta da kyau, gwamnati ta dibi wannan consequence kin abin da za ku shiga, halin da za ku shiga, a ce gwamnati ta dibi wannan halin. Ko da tana da umarnin ta aikata wannan abin da ta aikata, ta dai dibi halin da wa'annan bayan Allah za su shiga. Mu wannan kira shine gare mu zuwa gwamnatin Nijar. Salamu alaikum.
Allah ya ji kanku Benin, Allah ya ji kanku Benin, ku yi murna, ku yi hafi. Wannan sabon shugaban ƙasa naku yana so ya jaddada alaƙar Nijar da Benin. Talakawan Benin, ku yi murna, za ku yi ta daga hukuba wadda Patrice Talon ya tilla ku ciki. Domin kowa ya tabbata duk faɗin duniya da Benin da Nijar, Benin ita take buƙatar Nijar. Benin ita take buƙatar Nijar 100% a Faransanci. Yau idan muka duba a gwamnatance, gwamnatin Benin take buƙatar me? Nijar. A talakawa, talakawan Benin suke buƙatar Nijar, ba talakawan Nijar ke buƙatar Benin ba. In ka duba yau, direbobin da suke sufurin kayanmu na masu kuɗi, duka in ka duba matasan Benin ne. Ko da mota ta Nijar ce, ɗan Nijar yake da mallakin motocin, za ka ga matasan da suke tukin wannan motoci suna kawowa Nijar, suna wucewa su ta Najeriya da sauran ƙasashe. Na rantse da Allah, ka je ka duba da kyau ka gani, matasan Benin ne suke wannan harkar direbobi. Sannan ɓangaren 'yan kasuwarsu, yawanci suna noman garin kwaki da sauransu, suna yi suna kawowa Nijar. Sannan yau idan muka duba ɓangaren gwamnati, ka diba alkhairin da muka kai musu, tiyo na ɗanyen mai muka ja har bakin port ɗinsu a gwamnatance. Ka diba alkhairarkan da gwamnatin Nijar take yi ma Benin tun shekarun baya, ba wai a wannan zamani ba, ko da a tarihi ka je ka bincika ka gani. Amma Patrice Talon saboda la'ana yadda yana tabin me, yana tabin, aka ce motar kwaɗayi tashar wahala take sauke ka. Yadda yana tabin Faransawa, yana ta tilla mutanen shi a cikin hukuba, a cikin wahala, yana tilla gwamnatin shi a cikin wahala, a cikin hukuba. Kuɗin da gwamnatin shi take samu, gwamnatin Benin take samu da Nijar, ya rusar. Kuɗin da talakawan Benin suke samu game da Nijar, ya rusar. To yanzu Allah ya taimaki 'yan Benin, ya kawo musu sabon shugaba. Wannan sabon shugaba da ya kawo ziyara aiki a ƙasar Nijar, a ƙasar mu ta gado, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa da kyakkyawan zuciya ya zo. Sannan muna kira da hukumar CNSP, doka idan ta kai 100 wadda kuke buƙata a gyara a ƙasar Benin, ku zayyana mishi. In ya yarda, a ci gaba da taya tare. In bai yarda ba, a'a, yadda aka rufe a baya, yanzu ma mu ƙara daɗewa. Vive la CNSP nigérienne, vive moi.
Mu ne kwamitin mazamna anguwa.
Gaskiya abin nan Gwamnati ita ma ta riƙa jin tsoron Allah, magana Allah, magana gaskiya, faɗi ma kan faɗi ma junan mu gaskiya.
Shi Kwamitin ga an kai sa kwamitin ga
Kana ji wa mutanen ku abin da suka ce ba zawwa suka yi kawai aka musu shawara aka ce za a zo za a tada su.
So abun da Sanarwa saboda mu Tabbatar da al'umma
Za a tada su, ina za a kai su? Mutum dubu nawa ke cikin wannan gurin? Mun yarda a bar shi ma gurin gwamnati ne.
Mu nan cikin anguwan ne ga mun yi shi a bisan ka'ida.
Amma mutum dubu nawa suke cikin wannan gurin? Kuma a yaushe ne za a tada su? A kai sai haka za a tada su?
Kakin a yi shi duka an samu takardu.
Duka kwanaki ba a wuce wata 3 an ba su wa'adi.
Su minista na urbanisme sun ba lotisseur arrêté.
Wata 3 ragata a wata 3 mutane wani Wani wallahi ko a shekara bai shirin da zai tashi bar wannan gurin ko a shekara.
Lotissement da sun kai kuma lotissement ɗin ga shine mun ka sai Don ku kenan a zaman mu dai muna sane da mun zamna bisa kan gaskiya cikin
Amma ku shurara ku ji abin da jama'an nan suke huɗu dan Allah dan Annabi. Yanzu kai wannan ta kaka wanda aka tada uwayen shi, aka tada shi, aka zo aka yi gobe gobe ko jibi ka zo ka ce mishi mulkin Cani lafiya lau ne, ko ka ce mishi menene menene.
tun cikin Oktoba na shekara da ta wuce 2025 an ka samu Don cikin menene yasa aka mun tattauna da waɗanda adda gonaki.
Na rantse Allah ya kabura maka mai na imani har da Allah duk wanda aka tada uwayen shi a cikin wannan halin tada na kai tsaye. Kun babu wani salary ma da gwamnati za ta ba su. Kana ji ko abin da yake faɗi shi wannan bawan Allah, kuma a duniya ku yake faɗi gashi nan ku shurara ku
Tunda sun samu yarjejeniya tsakanin su da ASECNA, an ka ba su 30% na 30% in shine an rarraba an kai parcelle parcelle, mu mun ka sayi.
Ya riƙa jin tsoron Allah. Na rantse da Allah ya riƙa jin tsoron Allah.
Kenan cikin mu akwai mutane da da adda titre foncier, da adda kuma wanga hilin da an kai Shina bambancin da fare ka zamna tun da akwai plan na cadastral.
Ko da gurin gwamnati ne, amma kamata gwamnati ta sama musu wani guri, gwamnati ta sama musu wani guri abin da yake ita ce kawai magana.
An lalle ko an ka ce plan cadastral ba a kawo zancen zama illegal tunda an sa wuta an sa komi.
Ai gwanda ko kango a sama musu su te su zuba su zamana ya zama yan gudun hijira da sauƙi Da haka a ce su tashi kowa su inde.
Muna bisan kan zama vraiment a bisan kan gaskiya muke.
Wani in ba wannan gidan nashi bai san ko ina ba.
Abunda mun ka samu ziyara wancan satin da ta wuce na delegation committee da sun ka sa na za a hohoshe mutane gida, sun zo sun ba mu Labarinsu, don da bayani ne kawai sun kai muna, sun ce sun zo don a tadda mu.
Kuma Niamey kowa san gidan haya tsare gari. Gidan haya kowa ya sani inda a Niamey ne tsare gari. Magana Allah, magana gaskiya.
Kuma tadda da za a yi namu, ana yin shi saboda rashin kwanciyar hankali, saboda attaque da an kai wajen hilin jirgi. Kuma suna son, sun ce suna so su kare 'yan al'umma. To mu
Ni da na ce na ji daɗi, ina goyon baya. Amma magana Allah, magana gaskiya, da na ga bayanin talakawan nan, na tausaya musu.
Sécurité ta shafi kowa.
Wallahi na wani in iya da gidan da zai koma, ni na tabbata wani in ba ne.
Abun da muka so
Tsakani da Allah, wani gwanda ma gwamnati ta kama shi.
Muna cikin kuma shekara
Na ga maza da mata Ba ga irin ta nan ba, sai da aka ce kan mutum ya tafi ya sayi gida kusa da hanya, muddin ba cikakkun takardu ba gare shi. Kan mutum ya je ya sayi gida a kasuwa, wannan shago a kasuwa bai da cikakkun takardu. Kan mutum ya tafi ya sayi gida kusa da wata babbar ma'aikata ta gwamnati, muddin ba sai inda aka saida mishi wannan gurin halattaccen guri ba ne. Ai ga irin ta nan. Sai mutane daga baya su zo su yi ta kuka suna cewa gwamnati ya cuce su, gwamnati ya musu menene. Jama'a, mu ma kanmu adalci. Gwamnati ta faɗi, ta ƙara faɗi, ba yau ba ake cewa wannan. Kai, bari in gaya muku, kaf Nijar, wallahi akwai gurare da yawa wanda suka yi gini, suke kan gini a har yanzu. Wallahi gurin gwamnati ne, ba gurin su ba ne aka saida musu, ba halattaccen guri ba ne, duk haramtaccen guri ne. Gida kusa da wata babban ma'aikata, gida akan kusa da hanya, shago a kasuwa, kusan hilin jirgi, duka wannan guraren, bari in gaya ma, kaga Zinder, Tawa, Maradi, Dosso, Konni, Tillabéri, Diffa, Tawa, Dosso, ina ne da sauran jihohi wannan su Agadez wannan da gani. Wallahi akwai gidaje akan hanya, Allah kaɗai. Nan ko gobe jihohi wannan su Agadez, gida gik da hanya, dama ka san wannan laƙada ne gwamnati ke ta amshe shi. Gida kusa da ma'aikata, shago a kasuwa, bakin hanya kun yi runhuna, duk wannan haramtaccen gurare ne. Mu faɗi ma kanmu gaskiya. Ita gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai ɓata. Kenan ko gobe mu kiyaye shi dama gurin gwamnati, in dai ka sake ka tai ka sai gida akan hanya ko kuma kan titi ko kuma kusa da wani bakin ma'aikata ko kusa hilin jirgi, ko kuma ku je ku sayi shaguna naku ne, ku buɗe wasu manyan runhuna gaban shaguna, sai an zo ana rushe su ku ce an cuce ku, an muku menene. Shi ka san talaka wani bi shi yake kai shi mahallaka. Ka je ka ba arha a cuce ka, daga baya ka zo kana cewa gwamnati ta cuce ka. Babu wata gwamnati da ta cuce ka. Yanzu ire-iren waɗannan kenan. Jama'a, yau ake yin ta ta ƙare a birnin Niamey. Kun san wa'adin da gwamnatin CNSP ta ba da ga mutane wanda suke zaune da kusan hilin jirgi na Diori Hamani, wanda suka san suna zaune a guri ba bisa ka'ida ba ko kuma gida bai da takarda, da su tashi su bar wannan gurin. To yau 31 ga wannan watan, yau wa'adi yake cika. Kuma ana nan an fara rusau. Yau yau kin nan an fara rusau a Niamey. Duk wani gida da ka sani da yake kusa da hilin jirgi na Diori Hamani, musamman ma gurin da yake gurin gwamnati ne, mutane suka zo suka yi ɗan kama guri zamna, suka samu guri suka zamna, ba takarda, ba izini, ba komi. To yau gwamnatin CNSP ta fara rushe wannan gidajen. Tuni ta fara rushe su, ba sani ba sabo. Ai duk ɗan siyasan da ya cuce ka ya saida maka gida, to yau rana ta zo wanda zaka je ka kwana kana sallah kana tsine mishi albarka, kana mishi muguwa addu'a. Duk mutumin da ya san guri na ƙasa ne ko kuma guri na wani guri na gwamnati ne, na ƙasa ne, amma a samu wani ɗan siyasa wai mutum guda ya mamaye wani guri ya riƙa saida mutane din cuta, ya riƙa saida ma mutane. To yau gwamnatin CNSP ta fara aikinta. Bari mu ji me aka ce. A yayin da wa'adi ke cika na wannan Lahadi 31 ga watan Mayu, rahotanni na cewa hukumomin birnin Yamai sun ƙaddamar da ayyukan rusau a wasu unguwannin kewayen filin jirgin sama na Diori Hamani. Ɗauki shi da komi. Ba wai zancen da nake muku ba gobe ko yau yau, ba wai zancen da nake muku ba gobe ko yau yau kin an fara shi. Ni na ga bidiyo an turo min na gani.
Wanda kake hira da shi, mu ne yau kwana saman TikTok, WhatsApp, Twitter da duk Facebook da duk wani abu mai kama da haka nan. Mai yawan lokaci wanda kake hira da shi baka san wane ne ba. Can an samu lokaci da yawa mutane sun sha ƙwaruwa, an sha ƙwaruwarsu da cewa namiji ne zai zo ya ce maka shi mace ce. Kusa sai ya sa ka ka tuɓe, ya samu tsiraicin ka, sannan ya ce to ko ka tura mun kuɗi ko kuma in tona maka asiri. An sha samun mutane da suka ga wahalar duniya akan haka nan, sun rasa miliyoyi akan haka nan. Ina abubuwa ne na kiyaye. Réseaux sociaux wata duniya ce wadda ba ta da iyaka.
Komi yana faruwa can, kuma babu wanda za a cewa gashi gashi shine za a kama ba, amma san wane ne ba. Wanda kake zance da shi kilan yana can America ko wani gari inda kamun shi dai zai zama wahala, ba a san wane ne ba. Yau layin da ya saye da ta rikice sai yadda ya sayi wani salula, da ta rikice sai da sai wata, ba kamuwa ba zai yi. Kenan abubuwa ne wanda ya kamata ka yi labari wanda bai shahe ka ba, baka da amfani cikin yaɗa shi, babu riba ko guda. Ni an aza shi sama status ɗinka ko kuma wani abu mai kama da haka nan, bar shi inda ka gani shi ta tahiya. Ko kuma yau an yi attack an kashe mutum 10, ya ka tura cikin group an buge mutum kaza, ga hanyar gari kaza ba ta da kyawu da sauransu. Ni yi amfani, ni yi riba yin haka. To ya don ka ya yi magana bisa application ta ƙarshe, duk da cewa Inspector Bagirbe ya ɗan baje magana wannan tebewa wannan. Kun gani, mutane ne waɗanda suka zo sun haɗo kwatsam wata rana suka buɗe gari, sai a ce to ga application, ka turo shi ka 80 da goma a aje maka. Kullum in ka yi wani aiki ana baka shika 3. Shika 3 ba za a baka kyauta ba, sai ka aje shika 80 da goma. Kuma wanda zaka tura ma baka san wane ne ba, baka taɓa ganin shi ba, in ta rikice babu inda zaka taya ka nemo shi. Sai ka aje kuɗinka. Yanzu sahi Allah duka kana ɗan hisgo shika da goma. Ana nan wata rana kwatsam sahiya ta waye, aka wayi gari babu su. Mutane sun sai da motoci, sun sai da karuka, sun sai da gidaje, sun sai da komai, sun shiga bashin duniya, sun tai sun zuba kuɗi saboda son banza, su tai su kwaso miliyoyi. Ƙarshen bakwai mutane sun kwashe kayan su, sun tattare sun sai. An yi ta kuwa, kun ga babu babu. Kenan son banza shi yake duk wanda yake hawan mota son banza to yana sauka tashi wala kai. Don sai a ɗan kiyaye, musamman 'yan uwanmu mata su suka yi.
Wata sabuwar alaƙa na shirin faruwa tsakanin ƙasashen biyu, Nijar da Benin. Wata sabuwa, wata sabuwa. Akwai yiwuwar sabon shugaban ƙasar Benin zai kawo ziyara a jamhuriyar Nijar cikin wannan sabon watan mai kamawa a gobe idan Allah ya kai mu. Ana sa rai kuma zai zo wannan ziyara ne ko ranar 2 ga wata sabo kenan, kamar yadda muka samu rahoto a halin yanzu. Bayan wata gagarumar halartar taron ƙungiyar AES da suka yi a ranar rantsar da shugaban ƙasar Benin Wandin Romudu, ana sa ran dai wannan ziyarar aiki ta farko ga sabon shugaban ƙasar zuwa Nijar, kuma shine karan farko da ya fara ziyartar wata ƙasa a halin yanzu, ko wata bai cike ba da fara aiki. Kasancewar tawagar Nijar a wajen bikin abinda idan wannan ziyarar ta tabbata za ta zama wata alama ce ta ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da kuma zumunci tsakanin ƙasashen guda biyu. Haka kuma za a nuna wani mahimmancin mataki daidai da hulɗa bayan shekaru 3 na tsaiko da aka samu. Idan ba ku manta ba, an samu rashin daidaito tsakanin waɗannan ƙasashen biyu tun mulkin Talon. A halin yanzu dai shi shugaban ƙasar zai iya kawo ziyara a ranar 2 ga watan Mai, Juin kinga, insha Allah. Menene ra'ayinku? Shin kuna goyon bayan ziyarar da zai kawo a Nijar, ko kuma shin kuna goyon bayan sulhuntawa tsakanin Nijar da Benin? Menene ra'ayinku? Mu haɗa ku a comment section. Idan ba ku manta ba, akwai wasu 'yan gwagwarmaya da dama suna tufa albarkacin bakin su kan halin da Benin take a halin yanzu. Suna faɗa da cewa kaza da kaza masa sure, amma dai ba tare da kun ji bakina ba, na san kun jiya. Menene ra'ayinku? Mu haɗa ku a comment section.
Ga akwai sharing ko partage. Wa'anga mutanen suna so su yi profite da wagga daman ne. Wa'anga latijan suna haitawa suna cin mutuncin gwamnati. Ko yi partage ko sharing. Akwai wani abu da za mu gaya muku. Gidajen nan nasu gaba a aéroport ne suke, inda jirgi ke tashi, duk jirage kan gidan, jirgi kan gidan sai ke bi. Kuma su gidaje ba wasu ba, 'yan ƙananan gidaje ne kuma cikin capital. Domin Allah, to gidajen nan dama wurin nan tun fil azal wurin gwamnati ne, tun can dama fil azal. Kuma gwamnatin nan fa ta ba su wani wuri su je su zauna, amma sun yi to sai cin mutuncin gwamnati suke yi, suna kiran hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil tana cin azzalumi ne, ba mai gaskiya ba. Amma ku latijawa kuna ƙoƙari ku profite da wagga dama, kuna cin mutuncin gwamnati. Ya rayuwar ku da haka? A ya rayuwar ku da haka? Kayan na rantse da Allah, an bi ta kabilanci ne ana so a tada mu tarzoma, an bi ta ta'addanci ne a tada mu tarzoma. To ana so ne a yi profite duk zalla an ga latijawa ma kuɗi ne aka ba su kai, to suna wanga abu.
Suna so ne a profiter da wagga dama a ce CNSP ba ta aiki, a ce NATO ta zo ta cece mu. To mu ma mutum bura uba, duk girman mutum mu ba mu ganin mutuncin kawai ka taɓa Nijar, ka taɓa CNSP wa. CNSP, abin da kuke yi na kashe gidaje yana daidai. Hilin aéroport ne mutane suka zo suka aza gidaje ciki, duk ku rushe su ɗaya bayan ɗaya kawai. Yan point tire. Ai ba Nijar aka fara yin rusau ba. Ko ya share. La famille, ku yi sharing, ku yi partager, dan gobe ne muke da baƙo, shugaban ƙasar Benin, 2 ga wata. Zai zauwa Nijar ziyara aiki, tun da ya hau mulki Nijar ce zai zauwa ta farko. Da yake Nijar ita ke ɗauke da kurwar Benin, kun gane yaran ai, kamar Nijar tana taimakon Benin. Tunda can ne kamar shugabannin da suka wuce, shi yanzu kamar so ne yake a ƙulla alaƙa tsakanin Nijar da Benin, alaƙa ta koma kamar da. Mu mun san kurciya ba ta tashi ɗanta ya rarrafe. Kamar mu muna tsayawa ne abu in za mu ayyan shi mu aika shi ta kimiyya mu gani meye yake nufi. Lissafin da za shi da na shugabannin mu bai taɓa zauwa ɗaya, tunda shi yaron talan ne. Babu yanda za a yi kurciya ta yi tashi ɗanta ya rarrafe. To mu dai wagga ziyara aiki Nijar ce kawai zai fara zauwa tun da ya hau mulki. Wagga ziyara aiki da za ka zauwa, Allah sa a cimma gaci, amma mu dai ba mu fatan ma a cimma gacin. Tunda duk mutumin da ya zo ya nuna da farko bai ƙaunar ka, babu yanda za a yi ya dawo karo na biyu ya ce yana ƙaunar ka, ka yarda da shi. Bai yiwuwa. Partagez la direct. Les gars, partagez la direct, ku yi share. Mu wa'anga maganganu da kuka ga muna yi akan rushe-rushen ga da gwamnatin CNSP ke yi, dan saboda gwamnatin nan ta yi daidai ne, shi yasa muka hito muka yi magana. Wata 6, wata 6 gwamnatin ga ta ba mutanen ga. Duk wanda ba yi gida kan ƙa'ida ba, ya je gwamnati ta ba shi kuɗaɗe ya koma wani ɓangaren. Don wannan ɓangaren cikin aéroport za a hwashe shi, za a gina gidaje masu kyawawa, masu ƙawatarwa, za a yi hanyoyi masu kyau. To yanzu wasu talakawan sun hito suna cin mutunci, suna wasu maganganu waɗanda ba su dace ba, suna tsine ma gwamnati, suna tsine ma ƙasar baki ɗaya. Wani irin tunani ne wanga, da wani irin dabbanci ne wanga? Kun hito kuna yin bidiyoyi, kuna tsine ma ƙasa, kuna tsine ma gwamnati. To ku sani in gwamnatin ga ta lalace, ku ne kuka lalace. Yan fuwa yan tire. An bi hanyar da ne ana ƙoƙarin a kawo ma ƙasa ci gaba. Jikin aéroport bai kamata ba a ci gidaje irin wa'annan su ne addakwai jikin aéroport. Jikin aéroport ko ba komai a ce dogayen ginoni ne addakwai. Eh, shi yasa gwamnatin ga ta yi wanga abu. Amma kun hito kuna ta zage-zage, to zage-zagen ku babu abin da za yi. Wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil da kuke kira, babu wanda za ta ci sai dai ta koma kanku. Yan fuwa yan tire fan back, mu dai abin da za mu gaya muku. Ko ya share, kuma abin da CNSP ta yi, ta yi daidai. Shine daidai wannan abu da CNSP ta yi. In ka ji abin bai ma daɗi ba, ka tai fale kai a taken suka ce abin da ake yi ba daidai na ba. In ba iskanci ba, kun ba makiya dama suna ƙoƙarin su ci mutuncin mutane. Partagez la direct. Ai wanga abin makiya ne kuka ba dama suna ƙoƙarin su ci mutuncin mutane, ku tura mu.
12 na daren jiya, ranar 31 ga watan 5 ɗin nan da muke, ranar 2026 nan, aka ce sojojin ƙasar Mali sun harbo wannan jirgin. Sun harbo shi, ka kalli shaidar wani sashi na jirgin na dan ka tabbatar na Faransa ne. Kuma jirgi ne mara matuki, yana ƙoƙarin ratsa sararin samaniyar ƙasar Mali. Shine sojojin ba su yarda da shi ba, suka ɓaro shi. Kun ga kenan wannan shaida ce, ɗaya ce daga cikin shaidar da ya kamata ta sa ku yi ma wannan sojojin uzuri duk lokacin da kuka suna cewa Faransa, Faransa, Faransa. Su sun san abin da suke gani, suna ganin abin da ku ba kwa gani, suna jin abin da ba kwa ji, da abin da suka muku bayani da wanda ma ba su muku bayani ba. Idan kuka ji sun ambaci abu, ba mu ce ba sa kuskure ba, domin su ma 'yan adam ne, suna iya ba daidai ba. To amma ku sani, a wannan ɓangaren da suke yawaita irin wannan maganganun, ku gane wallahi an san da abin da ake bin su. Yanzu kwanan nan muke ganin rahoto cewa ana sa ran shugaban ƙasar Benin zai kawo ziyara Nijar. Zai kawo ziyara Nijar. Kuma yanzu idan aka ce za a yi magana akan wannan jirgin,
To dole a yi tsammanin gurare biyu ne ya taso, ko dai Benin ko kuma Cote d'Ivoire. Duk da an ce Cote d'Ivoire sun tashi, amma wannan zance ne na cewa sun tashi da Cote d'Ivoire, ba sa yin Faransa a Cote d'Ivoire. Wannan labari ne. To abin da mu muke cewa ko wayannan mutanen da kuke gani suna yawan ambatan wannan ƙasar, wallahi makircin ƙasar nan mai girma ne. Allah, mu mun fahimci haka, mun yarda, kuma Allah ne ke taya mu yaƙi da su. Wallahi ba mu da ƙarfin da za mu yaƙe su, amma gaskiyar mu da muka tsaya kanta ita ce za ta ba mu nasara da yardar Allah. Wannan labari ne da yake ta yawo ya karaɗe réseaux sociaux kan cewa a Cambodia an tsinci wasu ƙasashe irin su Kamaru, Uganda da kuma Ghana da sauran ƙasashe dai na Afirka da suke zauna a Cambodia. Aka ce an sanya musu lokaci ko wa'adi ranar 31 ga wata ko kwana 31 na wata ɗaya kenan kamila su bar ƙasar ko kuma su fuskanci kamu da biyan tara ta kuɗaɗe masu yawa da hukunci kuma. Wato sai aka ce Ghana ta fito ta ƙaryatar da wannan labarin, su kasancewar labari ne kamar irin na ƙirƙirarren labari. To kun ga wannan abin da ya fara yanzu a ƙirƙirarren labari, to wataran da gaske zai zamo. To abin da ya sa na zaɓi in yi magana a nan gurin shine, wallahi duk inda muke, yan uwa, mu mai da hankali. Kira ga gwamnatocinmu, idan suna mai da hankali su mai da hankali, in ba su mayarwa ko to su ci gaba da sadaukar da mu. Abin da ya sa na ce haka shine, wallahi wannan alamomi ne da suke nuna cewa ko nan gaba ɗan Najeriya sai Nijar ta mishi wayar zama, ɗan Nijar sai Najeriya ta mishi wayar zama. Har Burkina da Mali da gudu muna zaune ana tahiya hakan ko, wallahi in dai ba a yi taka tsantsan ba ko, nan gaba dole sai ka zauna gidanku, kana so ko baka so. Domin yanzu ka kalli da Turawa su ne suke taka tsantsan wajen kora mutane irin waɗannan da suke gudun hijira su tafi ƙasashensu. Su ne suke taka tsantsan wani wannan. To yanzu karan kansu ƙasashe da yawa daga cikinsu sun fara karkatowa wajen irin wannan kame-kamen ko kuma tattaunawa akan abin da ya shafi al'amarin bakin haure. Kuma ƙasashe masu tasowa marasa tattalin arziki mai ƙarfi su ne suke fuskantar irin wannan ƙalubalen. Duk da dai yanzu in ka kalli Afirka ta Yamma, mun fi kowa yawa a cikin wannan sassan. Afirka ta Yamma mun fi kowa yawa a cikin wannan sassa. Shi yasa in ka kula ko da diba Afirka ta Kudu, koran mutane ake yi, Libya koran mutane yake yi, Algeria koran mutane ake yi, Morocco, ina ne ina ne, kuma duk ƙasashe na Afirka in ka kalla fa. Amma me korar mutane ake daga cikin wannan ƙasashen. To nan tsakaninmu muna irin wannan abubuwan. To kai tsakanin da Allah, gobe ka tsallake wata nahiya, ka tsallake nahiya ko ka je da wata nahiya ka ce kuma ka zauna lafiya. To kenan menene ya kamata? Jagorori ne da suke mulkin ƙasashen mu tun yanzu su mai da hankalin sanin yadda za su share fagen da zai zaunar da 'yan ƙasa cikin ƙasarsu. In ma sun fita, to wani abu ne da yake da matuƙar daraja da muhimmanci, yanda yake ɗauko ƙasashen Turawa ya kawo su a cikin mutanen ƙasashen Turawa ya kawo su a cikin ƙasashen mu, su yi yawo cikin kyakkyawan tsaro da kuma kwanciyar hankali su kuma ƙasashen su, sai in irin wannan zai fitar da mu. Amma ma dama ba mu shiga taitayin mu ba, shugabannin ba su shiga taitayin mu ba, to wallahi wata rana ko mutane da yawa za su wahala.
Masha Allah, kafin mu yi sallama da ku, bari mu leƙa ɓangaren jaridu, ko da ba ya mu ɗan tsinto abin da ya samu, sai kuma mu yi sallama da ku. Da farko bari mu fara da jaridar labarun Nijar TV Hausa, inda suka ce Yamai, ma'aikatar harkokin cikin gida ta tsaron jama'a ta sanar da cewa an fara aikin kwashe mutanen da suka zauna a yankin filin jirgin sama na Yamai domin rage cunkoso da tabbatar da tsaro a yankin. Wannan aiki ya fara ne a ranar Lahadi, wato 31 ga watan Mayu shekara ta 2026, inda aka fara da gidajen da ke yankin gabas kamar yadda aka tsara.
A cewar ma'aikatar, aikin ya shafi gidaje 290, mafi yawansu gidajen da ba a zaune a ciki ba, wato gidajen da ba a zaune a ciki ne wai. Sai kuma filaye da aka riga aka katange da kuma filaye marasa amfani. A fa yadda suka ce kenan. Ma'aikatar ta daɗa cewa haɗin kan jama'a yana da matuƙar muhimmanci domin tabbatar da nasarar wannan aiki da aka yi domin tsaron kowa. Haka kuma ta bayyana cewa ana ɗaukar duk matakan da suka dace domin tallafawa waɗanda abin ya shafa, tare da tabbatar da cewa za su samu haƙƙinsu. Menene ra'ayinku? Wannan abun dai akwai abin da ba gaskiya ba a ciki. Domin mafi yawa mutane an ga halin da suke ciki dangane da wannan rusau ɗin, kuma suna bayyana cewa dai ba wani mataki da aka za a ɗauka na biyan su haƙƙinsu zuwa yanzu. Amma dai muna kira zuwa gwamnati da ta duba al'amarin da idon basira kamar yadda ta saba domin kawo musu agajin gaggawa, suna cikin yanayin buƙata. Wannan rahoto yana cewa Nijar yanzu haka, wato yanzu haka an fara saka tutar ƙasar Benin, wato babban birnin Yamai, domin shirin tarban sabon shugaban ƙasar da ake sa ran zai kai ziyara domin ganawa da mahukuntar ƙasar Nijar kenan, kamar yadda muke gani a hoton. Wannan kuma rahotanni na cewa hukumomin birnin Yamai sun fara rushe-rushen unguwanni da ke kusa da filin jirgin sama a yau Lahadi 21 ga wata, wato 31 ga watan biyar ta shekarar 2026, daidai lokacin da wa'adin da aka bayar tun da fari ya cika a ƙarshen wannan wata. Labarun Nijar TV Hausa sun rawaito cewa Agadez an nuna fim ɗin tarihi mai taken 72 Hours a Agadez a ranar Asabar 30 ga watan Mayu shekara ta 2026. Gwamnan yankin Agadez, Janar Ibra Bulama Isa, ya halarci bikin nuna wani fim ɗin tarihin rayuwa mai suna 72 H a Agadez a gidan matasa da al'adu na wato Laya da ke birnin Agadez. Fim ɗin ya ba da haske kan wasu muhimman fannoni na rayuwa, al'adu da kuma abubuwan da suka shafi yankin Agadez, inda mahalarta taron suka samu damar kallon wannan aiki na fasaha da aka shirya domin nuna martaba da kuma bayyana tarihin yankin. Nuna irin waɗannan fina-finan na taimakawa wajen adana tarihi, bunƙasa al'adu da kuma tallata watan ƙawanyan watan kyawawan abubuwan da ke cikin yankin Agadez ga duniya baki ɗaya. Me kuke tunani game da amfani da fina-finai wajen waton kare tarihi da al'adu? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Da wannan tarihi za mu tsaya nan, ina muku fatan alkhairi, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Masha Allah.